Jami'in na ɗan sandan bogi da aka kama a jihar Adamawa mai suna Shafi'u Abdulkadir, ɗan shekaru 27 da haihuwa a duniya, wadda ya shahara wajen gallazawa 'yan keke napep a jihar. Matashin dai tun ba yau ba ake zargin shi da munanan waɗannan ayyuka, inda yake gallazawa masu tuƙa a daidaita sahu wajen karɓan kuɗi, cin zarafi da dai sauransu. Kafin kama wannan matashi dai, yana aiki ne a matsayin vigilante, daga baya ya sauya wa kansa aiki zuwa jami'in ɗan sanda. Shafi'u dai matashi ne da ake kuka da shi, musamman ma inda yake yin ayyuka ba sani ba sabo a garin Jimeta, wadda ba so ɗaya ba aka sha tuhumar wannan matashi da nufin cewa anya kuwa jami'in tsaro ne yake gabatar da irin waɗannan ayyuka. Ko da dubun matashin ya cika dai, baya ga jami'an 'yan sandan suka cika hannu da shi, yanzu haka dai matashin zai gurfana ne a gaban shari'a domin shi ma ya girba abin da ya shuka. Abin da jira a gani a nan shine matakin da ita kanta shari'a za ta ɗauka domin ganin cewa an ceto rayuwar masu tuƙa ababen hawa a jihar Adamawa dangane da fuskantar ƙalubale da kuma cin zarafi da suke fuskanta a hannun wannan matashi na ɗan sandan bogi.